Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya.
Ruma Sa'u, me ya kawo ki gurina?
Na zo ne in baka wani labari saboda na san kana buƙata.
Babu wani labari da zan ji daga gare ki dan ba ni da time ɗin sauraron shirme a gunki.
Ba shirme ba ne, labarin Alhaji Salis na zo in baka. Wannan marar haƙurin, sannan yana da matuƙar kishi, zai iya yin komai akan kishin matarsa.
To me ya shafe ni da wannan abin da zaki ke faɗa? Kawai idan baki da wani abin arziki da zaki gaya min, ki fita ki bar min shagona.
Alhaji Salis shine wanda zai auri Basira, kuma na san kana son ta. Har yanzu kuma kuna haɗuwa da ita a ɓoye. Ina da numban Alhaji Salis. Na zo in baka labarin shi. Sannan shi ma yanzun nan zan kira shi in bashi labarin ka saboda yana da kyau kusan juna.
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Ta
Minat, Mamlos, kun san me yasa na tara mu duka a nan gurin?
Sai kin faɗa.
Gaskiya na gaji da irin wannan zaman da kuke yi a cikin gidan nan. Gaskiya ba na jin daɗin irin rayuwar da kuke yi baki ɗaya, da ke da ita ba kwa fahimtar juna. Ba zan iya jure ganin ku cikin wannan halin na rashin jituwa ba.
Waye ga miki akwai rashin jituwa tsakanina da Minat?
Mamlos, ba na son pretending. Kawai ku tsaya mu yi maganar nan, mu yi wa tufkar hanci.
Sai ki gaya mana da ke so mu zauna.
So nake yi ku zauna mu sasanta junanmu. Mu fa duka 'yan uwa ne. Bai kamata akan abin da bai kai ya kawo ba ku dinga irin wannan abin ba.
Me kike nufi?
Ina nufin abin da kuke yin wannan abubuwan a kansa bai kamata ba, saboda bai kai wani abin da ya kamata ku dinga yin haka ba.
Ok, burin zuciyar nawa ne shine abin da bai kai ya kawo ba?
Ba haka nake nufi ba. Kawai ina so in ga mu cikin farin ciki ne baki ɗaya. Ya kamata ku daina yin wannan abin.
To bari in gaya miki, Yaya Nasir mahaɗin rayuwata ne, haka nake kallon shi. Duk wata mace za ta ja da ni a soyayyarsa, wallahi sai na ga bayanta. Ya kamata ki sani.
Allah ya kyauta.
Amin.
Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Ah, ah, ah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ma lafiya? Na ga ka zo gidanmu ko waya babu. Ina fatan da lafiya.
Allah ya basira ba lafiya ba. Akwai gagarumin matsala.
Wace irin matsala?
Ina Masau.
Masau. Me ta yi?
Ta zo har shagona ta yi min barazana. Wato ni kin san me yake bani mamaki, ban ma sanya aka yarinyar nan ta san wannan mutumin da zaki aura ba.
Ya faɗa min. Ya ce min sun haɗu da ita. Kuma har ya ba ta lambar wayarsa. Na nuna masa ɓacin raina kuma na tabbatar masa da ni yanzu bana mu'amala da ita.
Wannan ba shi ba ne abin da zai sa ta abin nan ɗin shi. Saboda na san idan har bai kira ta ba, so definitely ita za ta kira shi.
Sai me? Ta kira shi. Ga wuri ga mai waina, ta kira shi mana.
Idan ta kira shi za a samu gagarumin matsala. Dan ina mai tabbatar miki zai haifar da matsala tsakaninmu.
Ni ko Zainab, ina da tarin tambayoyi da nake so na yi miki.
Don Allah ka min tambayoyi kaɗan, kar ka min tambayoyi da yawa waɗanda za su caza min ƙwaƙwalwa.
Shikenan, tunda kin ji tsoro, bari in ɗauki ɗaya mai muhimmanci.
To ina jin ka.
Mata da yawa, musamman ma irin ki, ba kasafai suke son kula mutumin da yake da mata ba.
Haka ne.
To amma ke me yasa kike so ki rinƙa kula waɗanda suke da mata?
Su waye nake kulawa inda suke da mata?
Ke ma kin san wanda nake nufi.
Amma me yasa ka yi min wannan tambayar?
Zainab, ba mu yi alƙawarin za ki amsa min tambaya da tambaya ba. Amsa ziryan kawai nake so ki bani.
Ka san kowa da ra'ayin shi.
Ba zancen ra'ayi muke ba. Maganar soyayya muke yi.
To ai ni na fi ba ra'ayi muhimmanci akan soyayya.
Saboda me?
Saboda shi ra'ayi bai fiye zuwa da ƙarya ko yaudara a cikinsa ba. Amma ita soyayya ƙarya ta fi yawa a cikinta.
Har yanzu baki bani amsa ta kai tsaye ba. Sai zagaye-zagaye kike yi.
Idan na baka amsan tambayarka, haushi na zaka ji. Shi yasa nake ta ma zagaye-zagaye.
Babu komai, ai ni na tambaye ki. Ko da na ji haushinki ba zan ga laifinki ba.
Duk wanda kaga ina ra'ayin shi, ina ra'ayin shi ne kawai, ba wai dan ina duba yana da mata ko a'a ba shi da shi.
Akwai waɗanda suke ganin mai mata mallakin wata ce, ba zai taɓa zama nasu su kaɗai ba.
Ni dai bana cikin su. Idan har ina ra'ayin mutum, ban damu da kana da mata baka da shi ba.
Gaskiya kina da ƙarfin hali.
Ba ƙarfin hali ba ne, ra'ayi ne. Dama na faɗa maka, na fi yarda da ra'ayi akan soyayya.
Burin masoyi.
Zan yi duk iya ƙoƙarina domin ganin na raba ta da baban Hanifa.
Ta daɗe tana so ta tarwatsa alaƙa ta da ke, ba ta samu ta inda za ta bi ba ne. Sai da Allah ya kawo mata wannan bawan Allah.
Babu damuwa. Zan neme ta, za mu tattauna.
Ba zan hana kike same ta ba, amma dai ina fata dai ba roƙon ka zaki ta ƙyale mu ba ko?
To ai Ruma Sa'u bata isa ba. Bata isa in roƙe ta domin ta bar mu mu ci gaba da soyayyar mu ba. Kawai zuwa zan yi na fito na fito da ita domin ta gane su take.
Duk da haka wannan yarinyar ba za ta sadu da ba, na san halinta.
Ko da bata sadu da ba, na san za ta tsorata. Jikinta zai nuna mata cewa mu ba tsoronta muke.
Amma gaskiya sai mun yi taka tsantsan, saboda wallahi idan ba mu yi da gaske ba yarinyar nan za ta jefa mu cikin damuwa.
Kin san kwana biyu ba mu fita ba. Ya kamata mu ɗan fita mu ɗan je mu ɗan zaga gari.
Ni fa ka san bana son fita ne saboda gaba ɗaya na bana jin daɗi.
No, ya kamata mu fita. Ki ɗan motsa jiki, ina mai tabbatar miki da cewa za ki ji daɗin haka.
Ina kake so mu je?
A guraren da muka saba zuwa a usual.
Burin masoyi.
Ki daina shiga tsakanin faɗana da Mina, domin wannan rigimar ba za mu taɓa sasanta ba ne da ita.
Ke yanzu kina fata ku yi ta rigima da ita wadda ba za ta taɓa ƙarewa ba?
Ba wai ina jin daɗin rigima da ita ba ne ba, komai ne haushi na take ji. Kin ga kuwa ba za mu taɓa sasantawa ba ne da ita.
To tun da kin san haka sai ki daina biye mata mana.
Kamar ya in daina biye mata, komai ne ganin shi take laifi ne, saboda ta san yaya Nasir ya fi sona a kanta.
To ke waye faɗa miki baya son ta?
Ina dalilai masu yawa, amma ke kina dalili ɗaya da zaki ga min cewa ya fi son ta?
Kin fa san ni ɗan gaggawa ne. Ina son ne komai a lokacinsa kuma na yi amfani da lokaci.
Duk gaggawa ka, dole shi ma sai ka bar wani ya amfani da nashi lokacin.
Haka ne.
Yarima na wayo ina ka shiga ne? Tun safe nake jiran ka ban ganka ba yau gaba ɗaya.
Wallahi wani wajen na je, gabaki ɗaya na kasa dawowa da wuri. Amma me kika tanadar min?
Komai da komai. Yanzu dai wanne kake so a fara kawo maka?
Wanda ya fi kowanne daɗi a cikinsu.
An gama.
Burin masoyi.
Kai haƙuri Jabir, ka je kawai. Idan ka zo gobe sai mu je duk inda kake so mu je.
To me yasa yau ba za mu je ba?
Ai na gaya maka dalili na.
To amma dai dalilin ki ya kamata ki gane cewa ba kwakwara ba ne.
A wajenka ne kake ganin dalili na ba kwakwara ba ne.
Ba na son in riƙa ganin laifinki amma dole kike sawa ina ganin laifinki.
Dan da gaske na aikata laifi, menene a ciki dan ka faɗa?
Gaskiya kina da son kanki.
Me kake nufi da son kai?
Saboda kina son abin da bai damu da ke ba ki bar wanda ya damu da ke.
Kar ka juya zancen mu zuwa wani zancen, ba wannan zancen muke yi ba.
Kin san komai zuwa yake. Amma idan har zan zo wurin ki ki rinƙa yi min irin wannan jarra, dole na fassara shi da wani abu.
Idan abin da ka san zaka fassara ba alkhairi ba ne, to kai shiru.
No. Wannan shine dalilin da yasa dole zan amayar da abin da ke raina.
Ya kamata ka dinga kyautata min zato.
Ba dai akan wannan sakaran ɗan uwan nan nake ke ja min rai ba.
Dama na san abin da zaka faɗa kenan. Kuma ba gaskiya ba ne.
Idan abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, to ke mecece taki gaskiya?
Burin masoyi. Burin masoyi.
Hello?
Wace ce?
La, har ka goge numba ta kenan?
A'a, ba lallai ya zama haka ba, amma dai ina so na san da wa nake magana.
Ruma Sa'u ce ƙawar Basira. Ni ce wanda muka haɗu da kai har ka bani numban ka.
Ok, to da Allah ki haƙuri, yanzu akwai abin da nake yi. Idan na gama sai na yi miki magana.
Na san ba abin da kake, Basira ta sa ka goge numba ta. Sannan kuma ka rabu da ni saboda ba ma tare da ita.
To tunda kin san haka ne, me yasa kika kira ni?
So nake mu haɗu da kai idan ba damuwa.
Me yasa kike so mu haɗu?
Kawai akwai maganan da nake so mu yi ne.
To ni a gani na yanzu, tunda ke ba ƙawar Basira ba ce, babu wata magana tsakanina da ke, tunda yanzu ba kya tare da ita.
Haɗuwar mu tana da matuƙar muhimmanci. Ka sani ko zan baka labari mai daɗi idan muka haɗu?
Wannan wani irin labari kenan?
Labarin masoyinta.
Masoyinta?
Wanda na tabbata ko aurenta kai ba za ta taɓa iya rabuwa da shi ba.
To me yasa kike tunanin ko na aure ta ba za su iya rabuwa da shi ba?
Saboda har yanzu ko da aka kusa bikin ku suna tare da ita kuma suna haɗuwa a ɓoye.
Ruma Sa'u, kina ina? Kina ina? So nake mu haɗu yanzu yanzu nan mu yi magana.
Kai, ni fa gaskiya na gaji da gafara sabon ga tsaho ba.
Kar ka damu, minti 5 kawai.
A to za ki fara tsara ni da ƙa'idojin naki kenan. Ba kya ganin sai hamma nake ta yi?
Ba tsara ka nake ba, na auna ne, minti 5 abincin ka zai zama ready.
Kinga, ki tashi ki je ki duba min abincin nan. In ba so kike in tashi in fita waje in je in nemi abinci a waje ba.
Haba my prince, yanzu dai ka san me za a yi? Bari in je ko plantain ne in soyo maka kafin abincin ka ya ƙarasa. Shikenan.
Ba na so. Bai mun ba. Gwara in jira idan kika gama, kya bani in ci.
Burin masoyi.
Kai dai ba a raba ka da ƙorafi wallahi. To shikenan, na ji, a gafarce ni. Za mu yi magana anjima.
Amma ki yanzu kada kin ga ya dace a ce ya Nasir ya zauna da wannan yarinya ana hira bayan kuma sun san Hajiya tana kaiwa da kawowa a cikin falon nan.
To wace magana suke wadda bata dace ba?
Kuma dai wace magana ce bai dace ba, tunda dai sun san Hajiya tana fitowa.
Gaskiya ne, bai kamata ba. To amma ya za mu yi da su tunda ba za mu iya hana su ba?
Kamar yaya za mu yi da su? To ni zan mata magana idan ke tsoron ta ke jini, bana jin tsoron ta.
Ba buƙatar ki ɗaga hankalinki saboda kin san ko da kin musu magana ɓatawa kanki lokaci zaki.
Ke ke ganin haka. Amma dai na san ya kamata a mata magana ta gane cewa abin da take yi ba daidai ba ne.
Idan abin da take yi ba daidai ba ne, na san yaya Nasir zai iya mata magana. Amma tun da kika ga bai mata magana ba, shi ma ya ga ba wani abun ba ne ba.
Ke ba kin fi kowa sanin halinsa ba, ai ke kin san ba zai mata magana ba. Kuma kin san halinta da shishigi, ko da yaushe ita ga shishige mishi, shi kuma kin san halinsa da kawaici, kawai sai ya ƙyale ta.
Ko da tana shishige masa, idan har bai yi ra'ayin kula ta ba, ba zai kula ta ba.
Ke Kairat, idan bai kama ni waya Nasir din magana ma shi ya fa zan masa magana. Duk da yana gaban mu ba zai hana idan mun ga yana abu da bai kamata ba mu kasa gaya mishi.
Na dai za ki ji da kin rabu da su kawai, ina ganin zai fi miki kwanciyar hankali.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Tunda muka yi da ke akan zaki bani labarin wanda yake soyayya da Basira, gaba ɗaya ban samu sukuni ba. Saboda haka yanzu ina so ki faɗa min gaskiya. Waye wannan wadda take soyayya da shi?
Wani ne wanda ba za ka taɓa iya raba ta da shi ba.
Ba zan iya raba ta da shi ba kamar ya?
Ko da aure kuka yi da Basira, ina mai tabbatar maka da cewa gangar jikinta ka aura, amma soyayyarta tana gurin wanda take soyayya da shi.
Ah, Rumaisa'u, ya kamata ki gane cewa wannan magana da kike yi tana da matuƙar hatsari, domin akan Basira zan iya yin komai.
Na san wannan magana tana da matuƙar haɗari, amma ba za ka taɓa gane haɗarinta ba sai ka auri Basira.
Ke a tunaninki menene zai faru idan na aure ta?
Za su ci gaba da tarayya kamar yadda suke yi a yanzu.
Rumaisa'u, ina so na san waye wannan masoyin nata kuma a ina yake.
Idan ka shirya kana son ka san ko waye, zan ɗauke ka zan kai ka har shagonsa.
Ha, wa nake gani haka kamar Salim?
Muktar.
Ya ne?
Wallahi ni ne.
Ha ba, ina can gurin na je zan yi oda kawai sai na hango ka.
Wallahi ga ni ne.
Ashe dai kai din ne.
Wallahi.
To ya ake ci?
Wallahi lafiya alhamdulillah. Kwana biyu.
Wallahi lafiya lau.
Yaushe ka shigo gari?
Wallahi na shigo ban jima ba dai kwanan na shigo. Na ma je ofis din naku ina tambaye ka suke cewa kun bar aiki.
Wallahi na bar aiki da su na kwana biyu gaskiya.
To me ya faru?
To, matsaloli da yawa sun faru muku tare. Abubuwa da yawa sun faru na rayuwa da baka rasa ba. Dan yanzu haka da kake gani ba wani aiki da nake sai dan can da can da haka da rayuwa kawai.
Ka ku akwai magana da ke son zami da kai. Kawai na losing contact ɗinka ne shi sa ban samu na kira ka ba.
Tun da mun haɗa sai in baka.
Okay? Samun namban naka.
Na layi ne.
Yawwa. Zan kira ka insha Allah.
Ya Nasir,
Na'am.
akwai abubuwan da kake a gidan nan kuma kwata-kwata bai dace ba, ba mutuncinka ba ne.
Kamar me kenan?
Irin waɗannan maganganun da kuke yi kai da Mamilos a falo ba daidai ba ne. Hakan ba mutuncinka ba ne.
Akwai wata magana da kika ji na faɗa wa Mamilos ko kuma ita Mamilos ta faɗa min wanda bai dace ba ne?
Na wuce a falo ina jin ku kuna ta maganganu anyhow, bai kamata ba. Baka tunanin Hajiya tana ɗaki kuma tana jin duk waɗannan maganganun da kuke yi?
A'a, to ai ni ban san wata magana da muka yi ni da Mamilos wacce bai kamata Hajiya ta ji ba.
Ai dama haka zaka ce tunda ka bata dama a gidan ta duk abin da take so ko?
Minat, ina son ki daina sa bakinki a cikin abin da bai shafe ki ba.
Abin da bai shafe ni ba? Ai ko ya fi shafe ni. Dan duk abin da ya shafe ka ya shafe ni, kuma dole idan kana yi abu mara kyau a gidan nan sai ne maka magana.
Burin masoyi. Burin masoyi.
Wannan shine shagon. Yanzu haka ma na tabbata yana ciki.